Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ine wa kowa da kowa fatan alkhairi. A gafarce mu sakamakon dogon lokuta da muka ɗauka ba mu dawo ba. Hakan ya faru ne saboda mun so mu samu muku aiki mai inganci wanda aka inganta shi kuma mu yi shi da yawa wanda ba za a riga tafiya yawan dogon hutu ba. So waɗannan su ne dalilai, a gafarce mu. So sannan ina ƙara kira ga masoyanmu 'yan downloading. So abu guda biyu ne zuwa uku zan kwaza muku, zan tela muku. Na farko shine akwai wasu kyaututtuka da na saka gasa a jikin duk postar da za a siyar, akwai wasu abubuwa su an lillika. So waɗanda suka yi dace suka ci, akwai kyautar da zan ba su. So akwai ranar da zan ware in kira ku, mu haɗu da ku gaba ɗaya. So ku gani wasu da ba su taɓa gani na ba, za mu zauna zan kira ku gaba ɗaya. So waɗanda suka ci za a ba su kyauta. Daga nan za a ƙara establishing ɗin rago. Wanda yake siyarwa dama shine Salisu Lulu, ga number wayarsa, dama kun saba da shi. So duk wani abu da baka fahimta ba ka kira shi, ko in kana son magana da ni, in kai magana da shi, ni zan yi magana da kai. So wannan sannan farashin da ake siyarwa da shi ne ba a canza ba, ban ƙara ba. So dalili shine saboda yadda ake kashe goge a inganta sabga. So lalle lalle ku bayar da haɗin kai tunda ku business partner ne, bai kamata a ce sai an ci zarafinka akan abin da bai kai ya kawo ba. So yadda ake siyarwa haka za a ci gaba da siyarwa. So ban ƙara ba, ban kuma rage ba. And those that are watching online, so za ku yi subscribing, wanda ba su subscribing ba za ku yi subscribing a YouTube channel ɗina Daddy Hikima TV. Za ka yi subscribing ka danne ƙararrawa, da zarar mun cika za ka gani. So sai kuma wasu wanda suke so a yi musu talla ko a saka musu talla ko a tallata musu wasu abubuwa, so sai dai wasu sun rasa yadda za su yi su same mu. Shi ma dai wannan lambar to ita za ka yi text ka nemi akan sabga ce ta talla kowa ne ko yaushe muna tare da shi. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya kare musulunci da musulmai a duk inda suke. Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Naga kamar ba mu dace ba, kin min hakan baki kyauta ba. Kin ci amana ta ban yafe ba, baya na faɗa miki, na faɗa miki. Kin ga ko sun so su raba ni da ke ba za su iya ba. Majnuni na zama kan ƙaunar ki ba zan juya ba. Me kike nema in baki komai ba za ki rasa ba. Kin koya mini soyayya a baya ban saba ba. Tausaya wa rai dan Allah, tausaya mini na daina ƙwalla. Kyalle zuciyarki kamar tagulla, da ma ki so ni kawai domin Allah. Ha, ha.
Ka tsaya in baka shawara. Ka tsaya in baka shawara, in ba ta yi ma amfani a nan ba za ta yi ma a gaba.
Sanda. Sanda.
Yes, sir.
Sanda ya cuce ni, ya kashe mun ɗana Anwar. Sanda ya taɓa mutuncina da darajar da nake da ita idan mutane, yana neman ya haifar min da raini.
Polio.
Yes, sir.
Sanda ne silata ta zuwa gidan yari.
Ni kaina Sanda ya sa na rasa Amira, na rasa aikina. Ƙarshe ma abokanan aikina sun ɗauke ni sun miƙa na hannun sibiliyan. Sai da mahaifiyata ta yafe mutuwar yayana Aliyu, sannan aka kai ni gidan yari, kuma duk dalilinsa. Don haka ni ma duk yanda zan ɗauki mataki a kansa shi nake shirin yi.
Haka zalika, Sanda ya shiga cikin gona ta yayi dama ga kuma ta kai masa. To wallahi duk wanda ya taɓa sana'ata, ni ma wallahi sai na ga bayansa kowaye shi. Don haka yanzu ba daban kimarka da darajarka ba, da har yanzu ina gidan ɗan Kande. To wallahi ni ma sai na ga bayansa. Don haka yanzu ko ka biya ni ko kar ka biya ni, daman akwai fansa a cikin raina. Don haka wallahi duk wanda ya taɓa mutuncin sana'ata, wallahi sai na ga ƙarshensa kowaye shi.
Duk wanda ya taɓa mai gidana kamar ni ya taɓa. Sanda ya zuba da mai gidana kima da mutunci. So ni kuma na yi alƙawarin ko ta halin kaka sai na wanke masa bakin cikin da ke cikin zuciyar shi a kan shi.
Polio.
Sir.
Lissafin ne nake son ya canja. Ina son in canja ABCD. ABCD turanci ne. Ina son duk mutumin da ya shafi Sanda. Polio.
Ko da matarsa ce.
Ranka ya daɗe. Eh, lissafin zai canza, amma ranka ya daɗe, a duba zancen matarsa ɗin nan, har yanzu fa ina ƙaunarta, ina son ta fa.
Bari! Bari! Ka ƙyale ni akan aiki na, mun haɗu da kai akan aiki, mu yi aiki mu gama aiki lami lafiya. Baka san ni ba. Baka san ni ba. Alheri na ka sani. Alheri na ka sani.
Wallahi ba zan saurara wa Sanda ba. Ba zan saurara wa mahaifiyar Sanda ba. Ba zan saurara wa wanda yake da alaka da Sanda ba.
Ba a rasa ba. To wannan shine ba mu damar da ba za mu ɗora muku episode 23 ba har sai rana ita yau idan Allah ya kai mu. Muna ba ku haƙuri, sannan kuma muna ƙara godiya da jinjinawa da yabawa a gare ku da goyon baya da kuke ba mu na yau da kullum. Sannan kuma muna ƙara addu'a ga wannan bawan Allah ɗan uwanmu da ya rasu. Muna neman addu'ar ku.
Akan san ki ne da zan mata mukar wajen Fatima, kama hannuna, Fatima, ki kama hannuna, Fatima, kama hannuna, wasu ki kama hannuna, Fatima, ce shi kalbi na, Fatima, ban gurin kwana, Fatima, oh Fatima, ban gurin kwana, Fatima, ah, sai kina kuna, Fatima, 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 oh, Fatima. Kyakkyawar iya mai kunya mai ladabi, Fatima, ga ilimi, Fatima ga ta mai hankali, mai nutsuwa ta kuna ta mafi da bi, Fatima, ga kwarjini ga ta da kyan iran tozali. Oh, Fatima, ah, Fatima. Fatima, salamu da alaiki, Fatima, sanni dai sanni mai martaba. Ki ban zuciyarki, Fatima, taimaka sani ne kiba. Ki ce bin naki, Fatima, zuciya ta wake na ba. Da raina da numfashi, Fatima, na ki nema wanda zai taba. Ni ke na mallaka kai na Fatima, ke kadai zan washa gaba. Mai kyan asali suna ki ma Fatima can sama yake. Yan matan gari in kika tashi, Fatima, kuya suke. Samarin gari in suka gani ki, Fatima, su ma suke. Ki daure, ki daure, Fatima, ce mun ki kadai za ki riƙe. Fatima, kyakkyawa Fatima, yar budurwa Fatima, oh Fatima. Tauraruwa kike zara hasken wata ado daga sama. Harira kike shugabar mata, Fatima, ba gardama. Shamsiya kike Fatima, hasken kiwa ya ce an gama. Fauziya kike Fatima, sunan ki matan sama sama. Wace mai ado ta wuce dawisu Fatima, wace in ta zo su duka tafi su Fatima, ke ce kwarjini ki yauce nasu Fatima, ga kin taso Fatima kin bar su Fatima, wasu zance Fatima kin fi su Fatima, ko bakin tafiya Fatima kin fi su Fatima, ko a kallo ma Fatima kin fi su Fatima, yan mata Fatima ta fi kusa da ku haƙuri.